Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Hauwa S. Mammani, tare da ni akwai
Aisha Mustapha.
Amina Mustapha.
Aisha Mustapha da Amina Mustapha sanannu ne a shafin Auladin Salihun saboda suna cikin masu gabatar da shirye-shirye a shafin. Ni kuma bana cikin masu gabatar da shirye-shirye a shafin, sai dai ina cikin waɗanda suke tsarawa. Ga waɗanda suke yawan kallon Manara TV za su iya gane fuska na ko kuma su gane daga sunana, wato Hauwa S. Mammani. Mun kammala karatun haddan mu kenan, muke gabatar muku da wannan sanarwan a ƙarƙashin jagorancin shugabanninmu. Ba komai bane face magana ne akan tunatarwa akan azumi da batu na ciyarwa da muke yi a kowane azumi. Wanda idan kuka duba description da comments na wannan a wannan videos da zamu sake, za ku ga ciyarwa da muka yi a wancan azumin da ya gabata.
Muna fata kai mai sauraro za ka kasance a cikin waɗanda za su rabauta idan muka nemi gudunmuwar al'umma domin ciyarwa.
Jawabai sun gabata daga bakin 'yan uwana. Mai son ya tabbatar da mun ciyar a wancan azumin da ya gabata, ya duba description ɗin wannan bidiyo ɗin, zai ga link ɗin.
Barkanmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Shin ɗan uwa ka san falalar ciyarwa kuwa a cikin watan azumin Ramadan? Za ku ji daga bakin 'yar uwanmu abubuwan da muke tafiyar muku da shi.
A taƙaice, wato duk mai buƙatar ya shiga cikin waɗanda za su ba da gudunmawa, za mu ba da account number na malamanmu Khadija, waɗanda su ne suka yi hidima na girke-girke a wancan azumin da ya gabata. Mu daure mu yi wa Allah hidima. Ka sani idan ka ba wa Allah abu guda, zai nunnunka maka, musamman a cikin wannan watan azumin Ramadan.
Idan ka ba da gudunmuwarka, muka ci gaba da ciyarwa har na tsawon wata ɗaya na azumi, to tabbas ka yi dacen ciyarwa a daren Lailatul Qadr.
Daren Lailatul Qadari ya fi watanni 1000 alkhairi.
Har a watan azumi za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye na tarbiyyar yara yadda aka saba.
Ni ce taku Aisha Mustapha, Allah ya haɗa mu cikin ladan baki ɗaya.
Da haka muke cewa bisalam.